Akwai ranar da an ka fara ga magana tashin harko, kusan mutum biyu ne rasa ransu, wasu paralyze ta kama su. Don Allah muna roƙon gwamnati, sanadiyyar wanga tashin hankalin, don Allah muna roƙo ga gwamnati ta yi hankuri ta ƙyale mu inda muke. Akwai sama da mutum dubu kusan 9 nan wurin, kowa na cin abinci. Wani zai taso daga Damba, wani zai taso daga Bungudu, wani daga Hurhuri, wani daga Kwatarkwashi, kuma wasu na tasowa su biyo ƙasa, wasu ƴan uwan su biyo su zo su samu hanya. Wata rana wani na iya bai da kuɗin mashin, wani ya ɗauko shi ya rage ke mai hanya, kuma yana iya zuwa sahiya ta waye bai tashi da ko sisi ba, kuma a ɗauko shi a kawo shi kuma bai samu komi ba.
Ana bi ni da soja. Mun ka ce ba za mu dawo ba, ba mu wuri mu saya da kuɗin mu. An ka kira al'umman Zamfara, kowa ya zauna. An ce to, za ku saya 5,000. Mun ce ba mu da 5,000. An dawo 3,000. Al'umman Karika sun ce ba su da shi. An ka dawo 2,000, don sai an yi haka. Duk wanda ka gani yana nan da kuɗin shi ya siya. Ba kyauta ka ba mu ba.
Sunana Comrade Engineer Loli Muhammad Ladan, Chairman na NATA jihar Zamfara baki ɗaya.
A ga ku kun kira mu a wannan gareji.
Na'am.
Me an matsayin wannan gareji gare ku?
Wannan gareji wurin sana'a mu ne wanda mun ka mallaka tun lokacin mulkin soja.
To yanzu me ya taso kun ha kira mu?
Abin da ya sa muka neme ku saboda hirarrakin da muka ji an yi tare da kwamishina na ma'aikatar hilaye da gidaje. Alal haƙiƙa ya kira mu, sun neme mu, mun je ofishin shi, mun zauna mun yi maganganu tare da shi, amma kuma sai muka samu akasin abin da muka yi da magana da shi ya je faɗa daban.
Me ya kai ku ofishin wanda kun ka je wuri ne, kuma wane ne?
Mun je wurin kwamishina kamar yadda na faɗa na ma'aikatar hilaye da gidaje, shine muka je muka yi hira tare da shi don mu samu kyakkyawar fahimta akan wata buƙata ta taso akan wannan guri da aka ce za a tashe mu. Ni dai sani na mun zauna mun yi maganganu tare da shi da mutanenmu, ya nuna muna roman baka na cewa za a gina muna wani wuri wanda ya wannan mu karan kanmu idan aka kare aka kai mu za mu fi son wurin da nan. Muka ce to mu alal haƙiƙa abin da mun kaso ko da aka neme mu mun yi tsammanin wani wuri ne za a ƙara mu da saɓanin wannan wanda muke da shi. Sai gashi muka ce mu dai har wa yau abin da muke buƙata ko an gina wani wuri a ban mu da nan wurin illa a ƙara muna, wannan mu shine buƙatar mu.
To bayan kun yi wannan tattaunawa shi kuma me kun ka ja fito ya ce?
Abu da mu muka nuna mai da ƙarshe mun tabbatar mai da cewa mu dai ko da an ba mu wani wuri a ban mu wurin mu nan muna da buƙata da wurin mu. Hakan da san mun yi muka kai ƙarshe muka bar wurin tare da shi. Sai gashi na ga kuma wasu 'yan jarida an yi fira da shi tunda lokacin da aka yi wannan ba tare da mu ba. Sai gashi yana magana cewa mun samu daidaito ko mun kai ƙarshe na cewa za mu tashi in an gina muna wancan za a ba mu.
To yanzu za a gina muku wurin ne kafin ku tashi nan ko kuma za ku tashi ne kafin a gina muku wurin?
Abin da ya faɗa muka ji wanda muka zauna tsakanin mu tare da shi ya muna alƙawarin cewa daga nan har zuwa wata ɗai, har zuwa shekara 1 da wata 8 muna nan zaman mu daren dam ba wanda zai tashe mu sai in an ƙare wani wuri sannan a ce muna mu tashi mu koma. Haka muka yi tare da shi.
To me ya biyo baya kuma?
A'a, to hira abin da ya biyo baya hira da aka yi da shi na cewa an kai ƙarshe da mu mun aminta mun yadda mu kuma alhali roƙon da muka yi dan mun san wannan gwamnati mai jin kukan jama'a ce kuma mai neman mutane ne har dai irin wannan lokaci da muke ciki ko muka sa gaba. Shi yasa muka gaya mai da cewa mu ko da an gina wani wuri an ba mu to muna da buƙata a ba mu da wannan wurin wanda muka mallaka. Wannan shi na san mun kai ƙarshe da shi.
Shi wannan wurin kyauta kun ka sai shi ko kuwa kyauta an ka baku shi ko kuma sai ne kun ka yi?
Mu ba kyauta aka ba mu ba, dan gama cikin rubutun da muka yi muka aika har akwai receipt guda da muka yi tandarin daga ciki na cewa duk bakanike lokacin da aka tashi lokacin mulkin soja da muka dawo nan sai da kowa ya ba da naira 2,000 ga wancan karo, wanda yanzu ina ganin 2,000 ɗin wancan lokaci ta daraja kusan 10,000 ga yanzu. To kaji tana daidai da darajar miliyan 2. To kaji abin da muke ciki.
To wancan wurin idan an gina muku shi kamar yadda kun ka tattauna da shi ya, a kyauta za a baku shi ya ko kuma ya?
Eh to, mu dai an dace za a gina muna za a kai mu, kuma ba mu san ina ma ne za a kai mu. Illa dai abin da suka ce muna ba ya da nisa da inda muke yanzu. Kuma sun tabbatar mana cewa ko nawa muke biya da cikin gari, idan 500 muke biya a kawo mu nan, 500 ɗin ita ce za ta kai mu har kusa ga wurin har yanzu. Wannan shi na san mun yi da shi.
To yanzu ku me an matsayin ku a nan? Na ga kun yi zama kuma kun kai ƙarshen zama.
To ɗan jarida, ina mamaki kana ta dai kana ta da gwai da baya da magana. Mun riga mun faɗi ƙudurin mu, mun riga mun faɗa. Ko zaman da mun kai da muka kai ƙarshe abin da muka gaya mai, ko an gina an hannanta muna wani, to muna da buƙata a bar mu nan wurin. To wanda ya ce yana da buƙata a bar mu nan wurin, wurin namu ne, me yake nufi? Bahaushe kake, da Hausa nake magana da kai.
Menene kiran ku ga gwamnatin jihar
Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka, mai daraja, mai jin koken al'ummata kuma mai neman jama'a ce, ba wai ta ga sun tarwatsa ba.
Haka muna kira gare ta da Allah, dama mun taɓa shigar da muna da buƙata a ƙara muna wani mechanical village, domin wannan wanda muke da shi ya muna kaɗan. Tunda aƙalla muna da mutum sama da 9,000 da wani abu. To kaga muna buƙata a ƙara faɗaɗa muna wasu wurare don mu yawaita, yadda muka yawaita mu ƙara faɗaɗa mu buɗa. Ba wai muna buƙatar mu cunkushe a wuri guda ba. Wannan shine kira da muke, muna roƙo ga gwamnati ta saurare mu da idon a ta ji kukanmu da kunnuwan basira, kuma ta dube mu da idon rahama, domin cewa a sauya muna wannan wurin to akwai tarnaƙi a zukatanin mutanenmu. Muna da buƙata ta saurari kukanmu don Allah ta ban mu tare da mutanenmu.
Progress. Alhamdulillahi, shugabanninmu sun yi magana mai kyau wadda ta kamata. Ɗan saurara jama'a. Alhamdulillah, shugabanninmu, chairman ɗinmu na nata ya yi magana wadda ta kamata. Abin da muka roƙo har yanzu ga gwamnati, don Allah ta yi hankuri ta ban mu inda muke. Akwai tsohi dattawa, akwai ranar da an fara ga magana tashin harko kusan mutum biyu ne rasa ransu, wasu paralyze ta kama su. Don Allah muna roƙo gwamnati, sanadiyyar wanga tashin hankalin, don Allah muna roƙo ga gwamnati ta yi hankuri ta ƙyale mu inda muke. Akwai sama da mutum dubu kusan tara nan wurin, kowa na cin abinci. Wani zai taso daga Damba, wani zai taso daga Bungudu, wani daga Hurhuri, wani daga Kwatarkwashi, kuma wasu na tasowa su biyo ƙasa, wasu ƴan uwan su biyo su zo su samu hanya. Wata rana wani na iya bai da kuɗin mashin, wani ya ɗauko shi ya rage mai hanya, kuma yana iya zuwa sahiya ta waye bai tashi da ko sisi ba, kuma a ɗauko shi a kashi kuma bai samu komi ba. Don Allah muna roƙo gwamnati, idan ta tada mu wurin ga muna cikin tashin hankali da jimami da ƴan uwanmu da iyanmu da sauran abokan arziki. Wani wallahi bai da abincin rumfate, wallahi bai da abincin rumfate. Wani kace yanzu ya cire rumfate ka ɗauke ta kai ta wani wuri, ka kira mai bala'i, ka kira mai tashin hankali. Akwai dukiyoyin al'umma da aka kawo mana, duk inda za a kai mu a yi Allah ce ko gwamnati hau za a tayar a mai da mu can wurin, mu dai muna buƙatar nan. Akwai dukiyoyin al'umma da aka bamu da na jama'a. To idan Allah ya kaddara jihar Zamfara kowa san halin da ake ciki yanzu. Akwai dukiyar da zaka ansa ta mutane, motoci na miliyoya a baka, ka kai inda aka kai ka can daji babu security, an zo an ɗauki dukiyar mutane ko an ɗauki wani abu aka sana haka nan an baka da wannan. Don Allah muna roƙo ga gwamnati, akwai matasa ba adadi, akwai dattawa, akwai tsohi ba adadi. Muna roƙo gwamnati don Allah da girman Allah ta dibi talakawa, ta dibi halin da muke ciki. Ko yanzu da muke ciki muna cikin wani hali, in wasu sun samu yau wasu ba su samu gobe. To Allah muna roƙo gwamnati, wannan gwamnati mai albarka, mai jin koken al'umma, mai kishin al'umma, mai kallon talakawa, don Allah ta dibe mu da idanun rahama, ta bar mu inda muke. Ko gwamnati hawa za a kai mu, muna buƙata don Allah da girman Allah a yaye mu a ban mu nan. Ba mu buƙata wurin da za a kai mu. In wata buƙata ce muna nema a ƙara mana sololi, a gyara mana jet jet. Tun da gwamnati ta kowa, ta dibi koken mu, mu ma muna da ƙorafin da za mu yi. Alhamdulillahi, assalamu alaikum. Masha Allah.
Abin da muka roƙo gwamnati mai alfarma, tun da ana gwamnatin Zamfara ba mu taɓa gani cin gaba irin wannan da muka gani yanzu. Mu duka mun muna PDP mun koma APC har ni da wasu. Amma tun da mun gani cin gaba, me za mu yi? Mun dawo baya. Muna kira ga gwamnati da Allah taimake mu. Halin da muka ciki yanzu, abubuwan da ya faruwa daji da birni da ko'ina, kwastomomin mu an kashe su, an ragaje su, ba wanda da shi da biyat. Yanzu mun wanda nan ana kai wata 3 wata 4 ba wanda ya samu abin da ya kaci. Da kawai muka zuwa daga cikin gari, da kawai muka koma. Kuma a ce za a kawo mana wani tashin hankali. To abin da muka roƙo ga gwamnati, gwamnatin ga mai ci yanzu, muna roƙo da Allah dan da bai bari mu wurin mu. Ba wani a ce an ba mu, an ba mu, an yi kaza. An tada mu daga stadium, mun koma police station, Sabon Gari, kusa ga police station Central. Daga wuri an ka tada mu kwanje Labin Labin. An ce za ta da mu Labin Labin. An san jidanin da aka yi. In wa ya kashe wasu cikin mu kai dawo nan, ni da kai ne ban da kuɗin cire kwan. Ana bi ni da soja. Mun ka ce ba za mu dawo ba, ba mu wuri mu saya da kuɗin mu. An ka kira al'umman Zamfara, kowa ya zauna. An ce to, za ku saya 5,000. Mun ce ba mu da 5,000. An dawo 3,000. Al'umman Karika sun ce ba su da shi. An ka dawo 2,000 don sai an yi haka. Duk wanda ka gani yana nan da kuɗin shi ya siya. Ba kyauta ka ba mu ba. Kuma wannan lokacin 2,000 yanzu ya kai miliyan 2.
Lokacin duk sauran kanika sai da sun ka mutu saboda yunwa. Kwashe kari muka yi nan, duci muka kwashewa muka saiwa. Yanzu mun raya diyanmu da sauran. Yanzu abin da aka so mu mutu da diyanmu. In kuna so zaman lafiya garin mu, mun yi buƙata hakan. Amma kuma an ce za ta da mu. Akwai hwajidan. In ku ba sani ku sani. Ba mu tawaye ga gwamnati. Muna buƙata yanzu tun da jaran da yake yana bisa hanya, mun goya bayan shi. Kuma duka mun da nan, duk wanda yake APC nan, mun ka gani shi, ba shi kashi zai mu yi. Saboda menene? Mun samu ci gaba ga noma. Nata! Progress!
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.